To, a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. To, a cikin wannan tafiya da muke mujaza akan abin da ya shafi tarihi na Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, yau za mu tashi inda yake cewa abna'u Khadija, ‘ya'yan Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Akwai ‘ya'yanta, akwai ‘ya'yan da yayi aka yi mata. To bari mu ji wanne ne nata, wanne ne ba wanne ne ba. Yawo wato yake ce mana wallazina amanu, zai mana mahallin shahid da aya ta Alqur'ani, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe ko? To amma ba wai ayar haka take nufi ba, amma dai karin Hausan magana kamar haka yake nufi. To sai Allah ya yi mahallin shahid akan wannan, ko mai littafi ya mana mahallin shahid da wannan aya da Allah yake cewa wallazina amanu, wa'anda suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum, zuriyarsu ta bi su a imani, bi imanin, ta bi su da imani, alhaqana bihim zurriyatihim, to da su da zuriyar tasu duk ɗaya ne a wajenmu. An lura? To ka kin ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake za as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, wannan ayat ta ƙara fito da abin da Allah yake nufi. Wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, zuriyarsa ta bi su da imani. Ka gani? To alhaqana bihim zurriyatuhum, ashe za a iya samun zuriyar da za ta bi iyayenta a abu ba tare da ta yi imani da abun ba. Shi yasa a mazhabin Ahlul Baiti aka haramta mutum ya ɗora imaninsa akan imanin baba ko baba, ko mata ta yi imani kan imanin mijinta, ko mutum a gari ko a ƙabila ya imani da imanin 'yan garinsu ba tare da shi ya yi abin da aka kawo na annazar wal ma'arifa ba. An san ƙa'ida ta annazar wal ma'arifa ko? A cikin aqaidul imamiyya akwai ɓangaren daga nan baya baya ma yake annazar wal ma'arifa. To sai da nazar da ma'arifa sannan za ka yi imani na haƙiƙa, ƙashin kanka ake so ka yi imani. To wanda suka yi imani, ‘ya'yansu suka bi su akan imanin su ma tare da imanin ƙashin kansu, ba tilasta wa iyayensu ba. To da su da iyayensu a wajen Allah da ɗaya. Amma idan tilasta musu aka yi ba dan Allah suke ba, kawai dan babansu ya ce ba za ka riƙa zuwa ta'alim ba, sai ce ai na je jiya, a ce a haɓa da Allah, sai in naira 50 je ka kashe, in go 500. In ya zama imaninsa haka yake, to yana yi ne dan kai. Da an waye gari ko an bar duniya an bar yaran, la sama Allah, sai a tsince su can gefe, sai dai an gansa ana ce wancan fa babansu baraza ne. To da ban can ba da imani da Allah na haƙiƙa suke yin abin da suke ba. Haka nan in mata ce ko in miji, in mace tana tare da mijinta sai ta sa hijabi da shi. Dan mun sha gani ko wasu soci an ɗan yi rigima, wata sai ga ta tattara hijabin ta ce ga hijabin ka nan. To kin ga tun farko bata san waye ce mata ta saba kenan, bai Allah ta ɗauka hijabin na malam Mati ne da yasa ta dinga. To saboda haka ita matar malam Mati tun da ta raba da malam Mati, to sai ta ce masa to shikenan, dama tilas kai mun ga hijabin ka nan, shikenan yanzu sai ta aje ma abin sa. Ina san wata baiwa Allah, Allah sarki, lokacin ma da ta yi wannan irin abin suka rabu da mijin, sai ta zo wajen wata ƙawarta, ita ma ƙawar na santa nan gaba wajen ƙofar gadigi, sai ta shawo kwalliyarta ta ɗauro a tambata ta ka ɗan gyalanta ta zira, inda sai ta ce da ƙawarta ta wance ya ke gani ashe da kyau na nake ta rufe kyau na. An lura wa ita Allah fa gabar bai wa Allah. Saboda menene? Yanzu ta rabu da miji bai sa a sa hijabi, alhalin ba mijin ne ya ce a sa ba, umarnin Allah ne. Dan haka ma bayan da za a yi dan in ka ce da matarka ta sa hijabi, in ta ƙi, in ka tilasta mata ta sa, to yanzu kai take sa ba dan Allah take sa ba. Ta iya yi ba dole da kai tafiya doguwa, to an daina sa dogon hijabi kuma. An lura? Sai in ka dawo, in an san dai tafiya ka gajeriya ce, to za a sa dogon hijabi saboda ka aje ana fata ka dawo. To kin ga irin wannan duk ba aikin Allah ba ne ba. To nan dai ayar da Allah ya kawo mana wata ba'alhum zurriyatuhum nan bi imanin sharadi ne, dole su ma sai in suna da yaƙini da imani a ƙashin kansu suke yi, ko da ma a ce babansu bai yi ko babansu, ko a waye gari babansu ya bullo da wani abu wanda ya saba hadafi ko na harka ko na abu, Kaga mutum ba zai bi shi ba. Ko zai ce a baba gaskiya ba haka malam Zakzaky ya koyi ba. Ko lokacin da aka yi zanda mawaƙiya ba akwai wanda suke cewa a cire tutoci akan gida, ko da yake yanzu sun waye gari kuma wasu ne jarumai. Duk ku je ku cire tutoci daga gidajen ko cire tutoci. Sai wani bawan Allah da ya je suka sa shi, suka ce zo ya cire tutar gidansa. Sai ya je ce da 'ya'yansa, ku cire tutar nan daga sama. Sai suka ki cire ya. Ba na ce muku ku cire tutar nan ba daga saman gidan nan. Sai ya ba su cire ba. Sai ya je ya hau zai ciro da kansa. Sai suka ce oh yanzu baba kai ma ka tsorata saboda barazanan waƙiya, kai ma cire tutar da kai. Ba wani abu da za a yi mana, kawai tsorata a kai. To kun bar haka kenan baba. To kaga 'ya'yan da suka fahimci hakikanin harka kenan, ko da shi baba bai ba, amma da ya ce an cire, ya ce wa mun huta ba mun daina zuwa ta taki ko ya ce da ni faɗin sunansa an lura kaga. To wata barun zuriyatan bi imanin, kaga ba da imani yake bi daman kawai dan baba ne yana yi, shi yasa ya zama tana ciya suke. To yanzu wannan aya na farko ta buɗe. To me ake gwada mana kenan haka ne? An ce abna'u Khadija, aka ce wallazina amanu wattaba'uhum zurriyatuhum bi imanin alhaqana bihim. To yanzu me ake so mu yi ayan sai da Khadija? Mu ma mu haɗe su tare. In salati ne mu haɗa da annabi da 'ya'yansa. In an lura to shine. To saboda haka wannan kenan. Kuma bari dai in wuce kan na ƙara mana wani abu mu ƙara buɗa da yawa. Yace wa yuhaddisu rasulu sallallahu alaihi wa sallam an abna'i Khadija. Manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi yana zantarwa dangane da abin da ya shafi 'ya'yan Sayyida Khadija. Ma'ana yuhaddithu yana magana akan 'ya'yan Sayyida Khadija, wa an ahfadiha da kuma jikokinta, wa abna'i bintiha da 'ya'yan yatta Fatima salamullahi alaiha, Sayyida Zahra amincin Allah ya tabbata a gare ta. Fa yaqulu yake cewa ma abadalani Allahu khairan minha, Allah bai canza min da wadda ta fi ta ba. Za mu tada magana a gaba. Warazaqani Allahu wuldiha, wuldi ba walid ba, wuldi jam'i na 'ya'ya kenan. Allah ya azizan da 'ya'yanta. A idh harramani auladan nisa, lokacin da ya haramta min 'ya'yan sauraya duk a mata, ba wadda Allah ya bani 'ya'ya da ita sai ita, ita ce Allah ya azurta ni da 'ya'yanta, ita Khadija. Ta ce inna Allah ja'ala dhurriyyata kulli nabiyyin fi sulbihi, haƙiƙa Allah ya sanya zuriyar kowane annabi a tsatsansa. Wa ja'ala dhurriyyati fi sulbi haza, yace ni kuma zuriyata tana tsatsan wannan saboda hikima ta Allah. Wa ya nuna? Yani aliyan, yana nufin Ali alaihi salatu wassalam. Ga nan ba nan kawai ne je gidan umma aka samu wannan magana. To bari ka ji gidan baban ga ne ma ila tsabari ne ya kawo, ko aka ce magana daga ɗabari ne, ai ba mai cewa a bari inda ba sun da ba ko mai ko to ɗabari ne ya kawo. Menene ma gaban Zaka'irul Uquba, sunan littafin nasa Zaka'irul Uquba, shafi na 60 da abin da ya shafi 7 ko. To mu koma baya, sai me a bayan kuma abin nan yace kullu wuldin, kullu wuldi abin, duk wani 'ya'yan uba, fa inna asabatahum, to dangantaka su ko asibcin su abihim ga baban su. Me ya asibci? Na'am, eh haka ne, akwai nasaba to kuma akwai asibci. Yanzu in mace tana da baba kuma tana nan a raye, in babanta ya rasu ɗanta zai gaji mahaifinta? Yawwa, kun gani ko? Ɗan ya mace kafin a zo inda zai yi asibci na baban babarsa daɗewa ba ma asibci gaba ɗaya. Asibci shine wanda za a ce yana da gadon abin da ya shafi mutum, kuma zai iya cinye gado kaco kaf. Yanzu in mutum ya rasu ya bar duniya ya bar ɗa namiji guda ɗaya ko ya mace guda ɗaya, a duniya ahli sunna ne ya mace ba ta cinye gadon da babanta ya bari gaba ɗaya, sai an samu wasu sun ci haram. Amma kuma tun da malamai ne suka zubo su da sunan ijtihadi suka yi da sunan wata mazhabobi na daban, to wannan. Amma a mazhabar 'ya'yan gidan manzon Allah, mace tana cinye gadon babanta da asibci, ita ma tana yin asibci ga babanta a mazhabar 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka raba gado aka fidda farillarta, sauran Ana ƙara bata shi a sunan shi kuma raddi, tunda yanzu ba wanda za a ba. Babanta da ya rasu ita kaɗai ya bari, ita ce yarsa, bai da uba, bai da uwa, bai da mata. An lura? Ko yana da mata, in aka fitarwa da matarsa timini ko mataye, amma dai bai da yayaye, bai da iyaye. In aka fitarwa da matansa timininsu da za su haɗa kai, in ɗaya ce ma nan 1/8 ɗin ne, in ma da yawa ne 1/8 za a ba su. To sauran sai kuma ita yar a raba a fitar mata da nata farillar. To bayan farillar da aka bata, yanzu ga sauran da ya rage, me za a yi? Wai a wasu maza wai suka ce a kai baitul mali a turmishe. An lura? To maza bin yayan gidan manzo Allah suka ce a bayan mata da kayanta, shi ma wannan sunansa raddi. An lura? Raddi. To asibci kenan. To amma duk wannan ana batun cewa ɗan da ka haifa ne, ba ɗan da ƴarka ta haifa ba. An lura? Amma ɗan da ɗanka ya haifa zai iya zuwa, shi ma wancan ɗin yana iya yiwa ya zo ya gado ɗan ƴa. An lura? Amma dai wannan ya fi dadada musamman a asibci ɗin nan, tunda a mazajen masu ba kowa suka sa yake zama asibi ba, ba kowa suka sa yake zama asibi ba na mutum wanda zai ci dukiyarsa gaba ɗaya. Kamar ita mace ba ta ci da asibci a sunna, ma'ana in aka raba gado iya farlata aka bata, sauran wai za a kai baitul mal ne, kuma ko suno ne 'ya'ya mata ɗin nan. To na san akwai wasu matan ƙungiya da suka taɓa, ina jin ko hangowa suka yi, da yake suna da ɗan karatu, sun karanta ikhtilafi na rabon gado Shi'a da sunna, da mahaifinsu ya rasu suna da 'yan uwa maza da yawa, sai suka ce su wallahi ba sai za a yi rabon gadon nan ba sai an haɗa da malaman da dashi, saboda ka a daɗi musu gaya. An lura? Me kuke nufi? Sai ce su wallahi tallahi yawa su ne mata ne ya bari, amma yana da zunzurutun yan uwa maza. Bari mu ce mayu sun buɗe baki, dan uwansa ya rasu bai da yaya sai mata, za su ci da rububi. Yayan da suka ce kai an ce fa maza mun yan gina annabi ɗin nan, wannan da ake ce musu yan shi'a ɗin nan, wallahi mu je su raba mana gado, in ba haka ba baba adamami duk ebe mana dukiyan. An lura? To aka je suka ce su sai dai a zo a raba musu a shi'a, a je a samu su mala Yakubu su raba musu gadon su. To ka gani? To mala Yakubu zai raban gado ne na annabi ko zai raban gadon wasu na daban? Kaga na annabi zai. To shine abin da ake taɗi. To dai yanzu dai kun fahimci da asibci. To shine, to asibci shine a kira ka a makaranta, in an ce za a iya cewa da Imamu Hassan ibn al-Ageja, to za a ce Hassan bin Muhammad, za a ce Husaini bin Muhammad ko Zainab binti Muhammadin Rasulullah. Wannan abin haka manzon Allah ya kawo a ciki, ce duk za su iya wannan. Ya ce makala wuldi Fatima, banda 'ya'yan Fatima, 'ya'yan Fatima asibaina ne, fa inni ana abuhum, domin ni ababansu, wa asabatihim, kuma ni ne asibcin su. Ka gani ko? Ma'ana za su gaje ni, zan gaje su. Wa sha Allahu subhanahu wa ta'ala an takuna Khadija radiyallahu anha, inji mai littafi. Kuma Allah ya ga dama an takuna Khadijatu, sai da Khadijata, sai da Khadijatul Kubra radiyallahu anha, yadda Allah tabbata a gare ta, muku ce salamullahi alaiha, hiya ummul abna. Haka Allah ya ga dama, ita ce uwar ƴaƴan bayan da aka iya. A gani ko? Kuma wa qa'idatul imama, ita ce uwar ƴaƴaye, ita ce kuma uwar jagorori, ko kuma ita ce jagorar imamai. Dama imamai yana da jagora. Muhammad mace, to ga nan dai an faɗa, ƙa'id ce ita ga imamai, za ta ce musu yi ku yi, ku bari ku bari. Suna biyayya a gare ta kamar da suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma dama haka aka ce mana a mata, a mazaje da yawa sun kammala, a mazaje huɗu ne kawai manzon Allah ya faɗa. To sai ce daga ciki kuma har da sai da ƙarshe, kuma daga kammalalin nan shine wanda ya wajabta maza da mata su yi koyi da su. Koyi wajibi ne da su akan maza da mata. To kaga ko nan ma haka ai, in ji wani mai waƙa ce ko ta nan haka mun gama da arna. Yawwa ko? To shikenan, bari mu tsallaka. Sai yake cewa min duni nisa'ir rasul, kajima banda sauran matan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita ce ƙa'id ta imma, ita ce mahaifiyar ƴaƴaye banda sauran matan manzo. Kad ja'a Allahu, abin da ya shafa, kad ja'a Allahu, ko haka ne ko haba Allahu ga zan ce kad haba Allahu bi hadha sharab, Allah ya zaɓe ta da wannan ɗaukaka. Haba Allahu, Allah ya zaɓe ta da wannan Abin da ya shafi ko ya so ta da wannan abin da ya shafi asharaf, ɗaukaka, al'azim, mai girman gaske. Fakanat umman, ta kasance ita a uwa li zurriyyati Muhammadin, yasa ake ce mata ummu zurriya, ita ce uwa ga zuriyar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma alkhalida, kuma uwan ma dawwamammiya, ba wani lokaci da aka yi aka ce yanzu an samu wata tafita. Ita ce uwar 'ya'ya, ita ce jagorar 'ya'ya, ita ce uwar gida, ita ce amarya, ita ce, ita ce, ita ce khalidan, haka ta dawwama a gani ko. To shi kenan sai ke cewa yawwa, khalidatun ko dawwamammiya, allati imtaddat min ibnatiha, wadda ta tsawaita tun daga kan 'ya'yanta Sayyidati Fatima, yarta kai, daga kan yarta Sayyida Fatima ta Zahra salamu alaiha, sayyidatu nisa'il alamin, shugabar mataye, tun daga kanta duk wani wanda ya fito daga cikin zuriyar manzon Allah ɗanta ne, salamullahi alaiha. Laqad wulida lin nabi sallallahu alaihi wa sallama Khadija, abin nan abna ahu ko wulida, laqad wulida lin nabi sallallahu, an haifawa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƴaƴayensa kullahum ada Ibrahim. Daga sai da aka rije ne dukkanin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka samarwa da manzon Allah su gaba ɗaya, ada Ibrahim, sai Ibrahim, fa innahu min Mariyatul Qibtiyya, shine Mariya Qibtiyya ta haifa. Wannan kuma wata baiwa ce Allah ta'ala ya mata, a gani ko, a lokacinta. Kuma ita ce wadda aka yi wa sharri, sai ake cewa wai yan Shi'a sun yi wa wata ƙazafi lokacin da ta haifi ɗan nan nata Ibrahim Mu'azzam, haka aka dinga ta gulma. Mu dai mun san mijin mu baya haihuwa, kun gani kuma gashi nan an kawo ɗa daga waje. Haka aka dinga gulma akan Mariya Qibtiyya. Amma sai aka ce wai wannan ayar da take magana akan ifiki ake tafi buga, wayan Shi'a ne suka yi wata ifiki, alhalin mai ifiki sai aka ce wai ma yanzu shi aka ya na aka ta gulma a gari, annabi ya Mariya ta zo ta haihu, an yi wane ne, wace ce, wani tudu wani gangare. Kuma ku duba suratul Taharimi, ku duba kwakiyariyar da aka yi a ciki, shi ma duk akan Mariya Qibtiyya ne. Sai ka zo aka yi wa manzon Allah abin da bai ko kare ba zai ci abin da aka faɗa manzon Allah ba akan Mariya Qibtiyya. Suka tsara wai da wance da wance sun shirya su tafi unguwa, ko annabi ne ya tura su unguwa, wai ita da yake Mariya baiwa ce. Ina so in kawo batun cewa kaga aya sai da aka da ita ta haifa masa yaya, da ita ne kadai a bayi, tunda ya ba bayi ba ita kadai ya taba aura ba. To Mariya Qibtiyya ita ce ta haifa masa ɗa Ibrahim Mu'azzam. Abin nan in tafiya ta tafi wannan batu ya zama haka gaske. Amma suratul Tahrimi gashi nan abin da sai kawo, har Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajik. Ya zaka haramta kanka abin da Allah ya halasta ma saboda kana neman yarda ta abin da ya shafi matanka? Ai Mariya taka ce, su ma naka ne misali. To amma su a tsarin da suka tsara wai ko suka ce da annabi za su tafi unguwa da wance da wance, suka dan fita biri biri haka wai suka dawo. Yanda suka kawo a tafsiri ko hashiya ta sawi an kawo, wai suna dawowa sai wance ta je ta buɗe ɗakinta, wai sai ga annabi da Mariya a ɗaki. Sai ta ce la ilaha illallah, zo ki gani me zan gani a gidan nan. Shi ne sai manzo Allah, ku taimaka ku rufa mun asiri, ku taimake ni ku rufa mun asiri. Inda Allah ko sarkin awo na dan nisha zai wannan abin, ku taimake ni ku rufa mun asiri dan Allah da annabi. Daga yanzu kaza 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 kaza, an lura. To haka sai kawo tafsirin nan mara daɗi. Wata ran a makaranta muna karatu da wani malami ɗan izala ne, ya zo daga Kamaru yana research, bahasi akan tafasirai. To sai muka sa a makarantar da ya zo ana yi, sai malamin ya zama ni yake sa, ni ne majabaki, ina jan baki, malamin yana mana duk littafan da aka yi da tafsiran da abin da ya shafi su haɗin nan da aka bibi. To sai muka zo nan gurin can, sai malam ya ɗan shi irin in an galu ido ya yi ja an gaji da karatun nan, malam sai tashi ya ɗan shi gida. To shine sai yake ce ina je na ta tsaki, na je yake banza ne wannan, wannan iskanci ne, ai kaza kaza.
Na ce sunan Malam Abubakar. Na ce Malam Abubakar ya akai ya ji wannan karatun, wallahi ko ma in ma da gaske ne an yi wannan abun, ai bai kamata ma a je a rubuta shi a littafi ba, ai wannan ai iskanci ne, ai kaza kaza. Sai ne dariya. Na ce masa Malam Ibrahim kenan, ai Malam Abubakar kenan. Na ce masa in ka matsa za a ce kana zagin matan annabi. Yanzu ba kana nufin ka ce su ne ba su da gaskiya, annabi ne da gaskiya, ƙarya suka yi. Yace wallahi wannan abun ba zai yiwu a ce manzon Allah bai kaza ba. Na ce to ka san irin wannan abubuwa akwai wasu mutane suna nan da ake ce suna zagin matan annabi da sabon annabi. Ya ce suwa? Na ce yan shi'a. Ya ce eh. Na ce to ai kan irin wannan ne. Ya ce ai ko in dai haka ne ni ma ina tare da su a ga wannan abu. An lura? Na ce ka manta lokacin da muka zo wallan ma kaza zai zan waɗannan ɗin nan da waje naka wa magana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah ɗin nan, kadiyar Zaidu da Zainab ɗin nan, matar Zaidu da aka ce wai da yake shi wai bawa ne a wajen manzon Allah, ya kaddara idan tunda a gidansa yake kuma a matsayin ɗansa yake, manzon Allah in zai shigo gida ba sai ya sallama ba, wai Zainab ta yi wanka ta fito tana shafa mai, sai manzon Allah ya tadda ita da ɗaurin ƙirji, sai ya ce kai ya subhanallah wannan halitta ta yi. Sai ya tsara, sai ya sa Zaidu ya bashi tuta aka tafi yaƙi, ya ce ya shige gaba. Da ya je sai da ya shahada, sai ya dawo da tudu na gangare kuma ya ce ai Allah ya ce ya auri Zainab. Sai aka ce ba wani nan daman dai ga duk bai nan ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba shine fa agiya. To kaga dan awan sai da aka je irin wannan wulakancin yaya ka gani? To shine wai duk suke ka irin wayannan abubuwan. Me yasa muka zo da wannan batun? Ku duba sitirar da muka karanta. Mariyatul Qibtiyya yawa ita kadai ce ta haifi. To kuma duk da haka an mata hasada da ta haifa din ma shi ma ba rayuwa yayi ba da ta fito. Duk wa'annan abubuwan suna nan a ciki. To akwai batun haka, akwai littafi guda ɗin ɗirme mai wanda akan ƙazafin da wance da wance suke a Mariya Qibtiyya yana nan a ajiye, sai dai lokacin abin nan a ƙyale na nan ɗauko ko in ɗauki hoton sa in turo malam ba da na ɗan manta da sunan littafin, amma na wani bawan Allah ne na Jaho Tsa'i ya rubuta shi akan abin nan iftira'in Aisha ala Mariyatul Qibtiyya. Iftira'i shine iftira'i Aisha ala an lura yanzu sunan littafin ne da Aisha ba Hafsa ya kawo a ciki. To daɗa dai mu dai kaga a magana na muke ko kuma littafin muke karanta, kan ma wani ya ce wai mun fake da kaza muna fake ba ta guzuma da muka fake da ita muka harbi karsana. An lura yawwa ba ta guzuma, karatu ne ya biyo da mu da kun taɓa ji mun faɗa. To shine to saboda haka ana cin zarafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a daga, ko a ci zarafin masu daraja dan a kwaci darajarsa a baiwa wasu. To irin wannan ne aka yi aka kwakwata aka baiwa su wasu mutanen, aka ce sai da Khadijatul Kubra ba haka ba. To yanzu dai kun ji batu ko kamma mu zo kan dalla dalla a rubuce dan wannan hanyar tamu in dai muna raye. To za mu yanzu muka fara wannan shimfiɗa ce muke akan tarihin Sayyida Khadija. Ina nan muna jiran wani littafi insha Allah. To sai ke cewa a abin nan mene ina ma ne yake kulluhum ada Ibrahim ne ce fa innahu min Mariyatul Qibtiyya radiyallahu anhu. Sai ce laqad najidur rasul ko ai lidha ko tajidur rasul, da haka ne za mu samu cewa ar-rasulu manzo sallallahu alaihi wa sallam yakdhubu hina ma taqulu lahu Aisha. To littafi ya kawo suna nan ne za mu ga mun ji an ce ai manzon Allah ya yi fishi lokacin da Aisha ta ce masa taqulu lahu Aisha abada laka Allahu khairan minha, Allah ya canza ma wanda tafi ta kazo ka zame mu da surutu kai dai kullun Khadija, kullun Khadija, duk in zama kai Khadija, in mutane ka gani da kaga mata sun wuce ka ce wannan kawayen Khadija ne, ai sai ka tashi ka bi su. Allah ya baka wadda tafi ta kazo kana damun mutane. Sai manzon Allah ya ce mata ma abadalillahu khairan minha, Allah bai canza mun da wadda ta fita ba, wadda ta kai ta ma ba bani ba, balle wadda ta fita. Ma abadalillahu khairan minha, Allah bai canza mun da wadda ta fita ba. Wa razaqani wuldiha, ya aztan da 'ya'yanta. Iz harramani auladin nisa, lokacin da ya haramta mini 'ya'yan sauran mataye, ba kowace mace aka yadda ta zo ta haifi da gidan annabi ba. Tab fa kana zalika sharafan lil Khadija, wannan kuma ɗaukaka ce da khususiyya da keɓantaka ta sai da kare ita kaɗai Allah ya izini yadda ta haifa annabi ya, amma duk duniya ba matar da yadda ta haifa annabi da sai da Khadija ta kubra salamun alaiha. A gani ko yace imti menene imtiza menene imtazar ka bihi, Ala baqiyati nisa'in nabi, ta fita daban da wannan matsayin dangane da abin da ya shafi sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya shahadu bihin rasul, Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana kafa shaida da wannan, ba ɗaya take ba da su. Matsaya nan muka karatun da daɗi kenan. Qala Tabrisi, shi ma na malamin sun san shi. Tabrisi ya ce fa awwalu ma abin nan hamalat, abin nan humilat, farkon wanda ta fara ɗaukar ciki, abin nan wala da ta haifa shine Abdullahi bin Muhammad, Abdullahi dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa abin nan wa huwa tayyibu at-tahir, shine tsarkakakke, shine at-tahir. Wa waladan lahu al-Qasim, ta kuma haifa masa al-Qasim. Wa qila anna al-Qasim, wani kaulin kuma aka ce Qasim hu akbar, shine babban dan. Shi yasa ma ake cewa da manzo Allah Abul Qasim. Kuma dama a ka'ida ana yin mutum alkunya ne da sunan babban da. Wa huwa abin nan menene na bikurihi, yawwa, wa huwa bikurihi wa bihi kana yukanna, da shi abin nan bikurhihi, da ta hanyar rishin bukatuwan haka, wa bihi kana yukanna, da shi ya kasance ake masa kinaya, ake ce masa Abul Qasim. Wan nasu yaghlatuna fa yaquluna walida laha minha arba'atu banina wa minan nasi. Kullu da wannan gurin wan nasu yaghlatuna, akwai mutanen da suke mughalata, galadi. Ai a Hausa ma ana cewa galadi ko, kamar a ce bari mu ce batsa, wasu suna yin batsa. Mughalata ita ce malaman maja suka yi wa Sheikh Abdul Jabbar, yana ba manzo Allah kariya, sai suka ce zagi yake. To wannan ita ake kira da mughalata a balaga, galadi suka yi masa. To saboda haka sai suka marka juya magana. To nan ma shine bisa ƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ɗincan da ya kawo, to akwai jajibe jajibe a ciki. Wa huwa bi kurhihi. To bari ku ji magana da yake cewa mutane suna faɗa. Wasu suka ce wai yaglitsuna fa yaquluna, suna galatsi, kan ga dama ka ce batsa, ko ka ce suna wauta, ko ka ce suna yankar diro. Fa yaquluna ce walida laha minha arba'a banina, an haifa daga ita zuwa ga manzo Allah, ta haifa masa wai 'ya'ya abin da ya shafi maza huɗu ne, Alqasim wa Abdullahi wa Tayyibu wa Tahiru. Amma farko da ya ce mana Abdullahi bin Muhammad, sai ya ce wa huwa Tayyib wa huwa Tahiru. Ai akwai kinaya. Sai da Zahra ita ce Siddiqa, ita ce Radiya, ita ce yanzu duk sunayen sai da Zahra ya ce 'ya'ya ne sai da kare ta haifa manzo Allah. Duk wannan sunayen da yake da su kala kala, duk sai a ce kowane suna da me shi za a ce ita kaɗai ce. To sunan da ya fi 100 ai. An lura? To shi ma haka wannan. To sai ce wai wa'ancan da suke galadi masu mughalata sun ce ta haifa masa 'ya'ya maza huɗu, Alqasim wa Abdullahi wa Tayyibu wa Tahiru. An lura? Wa inna ma walida lahu minha kuma ibnani. An lura? A alhalin daga ita an haifa masa 'ya'ya maza biyu ne. Wa arba'u yawa, wa inna ma walida lahu minha ibnani. Wasu kuma suka ce an ta haifa masa 'ya'ya maza biyu, wa arba'u banatin, da mata huɗu. Dawa dawa: Zainabu wa Ruqayyatu wa Ummu Kulsumu wa Fatimatu salamullahi alaiha. Kun lura? Nan ma aka buɗe aka ƙara kimso wasu, da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum wa Fatima salamullahi alaiha. Nan ma yake cewa suna magalata, suna cewa wayannan ma wai duk ƴaƴan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai lamba ta ɗaya a maganar farko da muka kawo ko Zainab, sai aka ce mana ja a fi kitabi Bihar al-Anwar, ya zo a cikin littafin Bihar al-Anwar wa fil Anwari, da kuma wani littafi shi ma mai suna al-Anwar. Akwai Bihar al-Anwar da kuma wa fil Anwar da littafin Anwar wal Kashafu, wani littafi da ake ce masa abin nan Kashafu wal Lama, da kuma Lama. Akwai Lum'a, Lum'atid Dimishki, akwai kuma Lama, Lama wal Lama'u littafi ne shi ma. Wa kitabul Balazari, don littafi na Balazari ya ce anna Zainab wa Ruqayya kanata min Jahash, da Zainab da Ruqayya 'ya'yan Jahash ne. An lura?
Yawwa, 'ya'yan 'yan uwan Sayyida Khadija ne, saboda ta riƙe su a matsayin agololi sai aka ce wai su ma 'ya'yanta ne. Har aka ce wani ya auri ɗaya ta rasu, manzo Allah ya ƙara zuwa ya ƙara aura masa ɗaya ta rasu, sai ce da ina da saura da na ƙara maka. An lura? To shine. To kun ga tun daga nan ma an fara warewa ko? To tukunna ma sai karatu ya shiga ciki sosai. To yanzu muna iya ƙara gaba? Mu tsaya a nan? To shi kenan, bari mu yada zango a nan gun. Yanzu to sharhi muka sauka ai muke bi ko? To lamba ta ɗaya ce wannan ta babu wannan. Lamba na biyu kuma ya ce masdar sabiqu, nan aka samo batu din na batun Ruqayya da Zainab ɗin nan. A masdar sabiqi ma na littafin da ya faɗa na baya. Wa Ummu Kulsum wa Fatima, lamba na uku ita kuma ko ya ce Ilamul Warabi a Alamul Huda, shi ma littafi ne. Sanar da halittu jagororin shari'a, shafi na 146. Sai kuma wanda ake buga shi a Darul Ma'arifa Beirut, juz'i na abin da ya shafi ɗaya, shafi na 133 zuwa na 134, nan za a sami wanga batu, in ji mai littafi. Abana Khadija salamullahi alaiha, ‘ya'yan Khadija amincin Allah ya tabbata a gare ta. Walladina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqana bihim zurriyatahum. Duk wanda suka yi imani ‘ya'yansu suka bi su bisa imanin su, su ma ya ce to za mu riskar da su da ‘ya'yayen nasu. To saboda haka hukuncin Sayyida Khadija, hukuncin manzon Allah, hukuncin ‘ya'yansa a kanmu. A gani ko? Ya ce wa ya tahaddasa Rasul sallallahu alaihi an abna'i Khadija, annabi Muhammad yana magana akan ‘ya'yan Sayyida Khadija kubra salamullahi alaiha, wa an ahfadiha, ko mu ce akan jikokinta, wa abna'i bintiha, da ‘ya'yan, ko mu ce ‘ya'yan yatta, duk wanda ko ka ce ‘ya'yan Khadija, ko ka ce jikokin Khadija, ko ka ce abna'i binti Khadija, duk wannan taraki ne akai, awawa ne misali. Kun gani ko? Ya ce mana fa ya ƙulu, sai ya ce ma abadalina Allahu khairan minha, Allah bai canza mun da wadda ta fita ba. Wa razaqani Allahu walidaha, Allah ya azurta ni da 'ya'ya daga ita. Idh harramani auladin nisa, lokacin da ban samu 'ya'ya daga kowane mata ba sai ita, sai kuma in yadda ita. Ina inna Allah ja'ala dhurriyyata kulli nabiyyin fi sulbihi, Allah ya sanya zuriyar kowane annabi a tsatsansa. Wa ja'ala dhurriyyati fi sulbi hadha, amma ni zuriyata tana tsatsan wannan, ya'ani alaihi salatu wassalam. Kun ga nan gurin jama'a muka nisa, akwai magana. Sai da Zahara salamullahi alaiha wata halitta ce da Allah ya ara mata wata sufa ko wata, to bari in ce wani matsayi. Ka gani ko? Allah namiji ne? Mace ne? Na'am, na'am. To shikenan. Sai da Zahara ta bambanta da maza ko bata bambanta ba? Ta bambanta da mata ko bata bambanta ba? Ko gafa a ce, to shikenan. Mun ga mun karatu me? To daɗa, to wannan manuniya ce. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da ƙane uwa ɗaya uba ɗaya, yana da wa uwa ɗaya uba ɗaya. Na'am. Wahdahu la sharika lahu ne daga uwa da uba. Na'am, na'am. To shikenan. To kun ga nan wajejen akwai magana, amma ba za mu yi magana ba, za mu bari sai Allah za akwai abubuwan da Allah zai magance, sai magana a yi ta wata rana insha Allah. Yasa muke gaya muku muna son batu na littafi na Sayyida Khadija Kubra, sai muke cewa to ku jira mu ƙara faifayewa, ba za mu yi masa garaje ba. Mu ba za mu so a ce mu yi littafin tarihi kuma akwai abin da nan gaba za mu zo mu ce bari mu cire nan ashe ma. Kun lura dai ko? Ba za mu zo mu yi ba, mu zo daga baya kuma mu ce masajan biro. An lura, tunda duk marubuci in yi wasa, musamman wanda suka yi da ganganci, gobe kiyama za a jibge man littafansa a gaba, a ce masa ɗauki littafi kaza, buɗo shafi na kaza, karanto guri kaza, kuma duk annabi Muhammad ya san an rubuta. Wata rana ma na manta, akwai lokacin da na taɓa wani mafarki, lokacin da na tashi na gaya wa wani abokina da muke tare, manzo Allah ya ce ana yi wa babar Fadima ƙazafi a al'ummar ku ba ku ce komai ba. Sai ya faɗi sunan wani littafi, lokacin na riƙe littafin kamar littafi wane kaza, amma sai na manta saboda ya fi shekara za a kai wajen, to bari in taƙaice, zai kai shekara 25. Da na tashi sai na gaya wani abokina, Na ce masa rubuta mana kaji wani littafi da annabi ya gaya mana, ya ce an ci mutuncin sai da Khadijatul Kubra a wannan littafin. Kun lura? Amma sai na manta sunan littafin. Manzo Allah ya gaya mun sunan littafin da irin kamar maganar nan ham ham, amma dai sai da na gane. An lura? To sai ya zama tana cewa tun daga nan mu kuma muka ɗana akan to ashe wannan abu wanda da ake gawa sai da Khadijatul Kubra akwai wani abu a ƙasa. A hankali a hankali sai gashi ashe akwai manufar da Allah yake nufi, har sai ga ku. Hannu na san lokacin da kila wancan mafarkin ya tabbata a nan gun, in ma da wanda bai fara zuwa makaranta ba, in ma da wanda an haife shi sannan kila bai fara zuwa magana, sai ina sai alkomanda da sai amnasir da su malam na hannun dama mai waya. An lura? To shi ne. To saboda haka yanzu mun yi batu akan wancan ko? To shikenan. Inna la ja'ala zurriyata kulli nabiyyin fi sulbihi, Allah ya sanya zuriyar kowane annabi a tsatsansa. Waje ala zurriyati fi sulbi hadha, an sa zuriyata a tsatsan wannan, ya'ani Ali, ya nuna Imam Ali. Ah, ya ce a ina ka samu wannan? Yace Tabari ne ya kawo a cikin littafin Zakairul Uquba shafi na 67. To a je a duba nan gun akwai magana, ba tauriya manzon Allah yayi ba, ba kuma a ta'aridi ba ne ba, jirwaye mai kaman wanka. A'a, wannan magana magana ce mai zaman kanta. Ina ulama ul balaga, duk da na kawo wata ka'ida ko ta balaga ta'aridi ko, to shikenan zai zama in mutum ya je duba za a sha mamaki ana magana. Wa sha Allahu, Allah haka ya ga dama subhanahu wa ta'ala, tsarkaken sarki maɗaukaki, an takuna Khadija, Khadijatul Kubra. Ko mun yi tsallake? Kullu walida abin, duk kowane ƴaƴan uba, fa inna asabatahum li abihim, ana musu dangane ne da babansu. In ka je makaranta za a faɗi sunan mutum ko a faɗi sunan mahaifinsa. Amma inda Hassan da Husaini sun yi makaranta, an lura? To in sun je makaranta ana kiran suna da rijista, za a ce Hassan bin Muhammad, zai ce ya ake cewa? Yawwa, yawwa, Hassan bin Muhammad, Husaini bin Muhammad, ko Zainab ko Fatima, yanda za a kira sunan babarsu haka za a kira sunan a su da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Tambaya, to kana nufin ba su yi makaranta ba kenan? To ai su ne makarantar, su suka kawo makaranta duniya ai. Amma duk wanda zai riƙe wani ɗan jaka ya tafi makaranta, to bid'a ce. In kuma akwai a gaya mana wace firamare ko wace naziri 'ya'yan manzon Allah suka yi, wace firamare sai da Zahara ta gama, wace sakandare ta yi, wace kwaleji ta je, wace jami'a ta yi. Duk bid'a ne wannan? Ko haɗuwar da kaga 'ya'yan suke zuwa sun to bid'a ne, ba ta a musulunci, babu lokacin annabi irin wannan, amma yanzu ana yi ko? To ta haramta kenan tunda bai ba lokacin annabi? Oh, zurf zarfin zaman shine ya ba da. Kun gani ko? Zarafi na zamani shine ya ba da. Amma su ba su buƙatar makaranta, duk ilimi su suka zo da shi, su ne ma ilimin. Kuma na aga mana Isra'i da Mi'raji da ake cewa an yi da annabi sau ɗaya tak a wata makaranta. To duk daren Juma'a ake Isra'i da Mi'raji da su. Ko jiya mun yi batu a nan ko da muka karanta wata aya. Duk daren Juma'a ake Isra'i da Mi'raji, ba ma wai da annabi Muhammadu ba, da a'a ahal baiti, duk wanda yake a lokaci shine da wannan lokacin ana Isra'i da Mi'raji da shi duk daren Juma'a ne, ya je ya karɓo wani program na wannan week ɗin sannan ya zo. Shi yasa suka zarci kowa ilimi, kuma su fatawa ba ta ƙare musu, haka mabiyansu. In yau abu ya faru to suna da abin da za su ce, saboda me? Suna tare da Allah anytime, ko da yaushe shi yake sanar da su abin da za su yi. To saboda haka kaga wannan shine ya bambanta 'ya'yan annabi Muhammadu da sauransu. Amma kar wani ya ce wai mun ce jami'a haram, secondary haram, primary haram, a nursery haramun, saboda na ce 'ya'yan gidan manzon Allah ba su yi ba ko? To wannan ba haka nake nufi ba, amma ina an karar da wasu ne masu cewa duk abin da to ba za a ba. To duk lokacin da ka je ka so ka form, to ka fara da bidi'a ringiji miya ka tura ta makaranta. Ka gani? To shikenan. To yake cewa abin nan, kulle wulde abin duk 'ya'yan uba fa inna asabatahum, asibcin su da abihim ga babansu.
Ma kala walid Fatima, banda 'ya'yan Fatima, fa inni ana abuhum, ni ne babansu, wa asabatuhum, kuma ni ne asab ɗinsu. Wa sha Allahu subhanahu an takuna Khadija radiyallahu anha hiya ummul abna. Haka kuma Allah ya ga dama Khadija ta zama ita ce uwa 'ya'yayen nan masu albarka. A gani ko? Wa qa'idatul imama, kuma ita ce jagoriya ta imama. In ka ga dama kuma fasara da yadda ka ga dama. Min duni nisa'ir rasul, banda sauran matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, li alkhalida da wamamiya, wadda wannan kujerar ta ce ta kujerar dindindin ce take da ita a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma da aka yi a ture ce kai, ta ce kamata ga wadda ta fita, ita a kai wannan kujerar ma mai hawanta sai ita. Yawwa, gani ko? To shine allati imtaddat, wadda kuma abin ya miƙu min ibnatiha, daga yatta sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha, sayyidatu nisa'il alamin, shugabar matan talikai all. Laqad walida lin nabi, an haifawa annabi sallallahu alaihi wasallam min Khadija, daga Khadija, abna'uhu, ƴaƴayansa, kulluhum, dukkaninsu, ada Ibrahim, ban in ka ɗauke Ibrahim, fa innahu min Mariyatil Qibtiyya, shi dan Mariyatil Qibtiyya ce. Lidha, dan haka ne najidin rasul, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yagdibu, yana fishi ko yayi fishi, hina ma taqulu lahu Aisha, lokacin da Aisha ta ce masa abadalaka Allahu khairan minha, Allah ya canza maka da wadda ta fita. Ka gani ko? Wai khairan dab ta wani yara ya ce sannan kai latu ko yawwa ne fa ya rudda alaiha. Ai kuma manzo Allah ya mata raddi mai gauni, kuma ya dan ja wani lokaci baya mata magana. Kaga kila nan ma gaji ai shi ne can aka kwana uku ana mumini ya kwana uku yana gaba da mumini. Aka ce me? Duk sun ba da daga musulunci. To wannan magana da aka yi, yawwa, wannan magana da aka yi, manzo Allah ya yi kwanaki bai mata magana akan ta soki sai da Khadijatul Kubra. Ɗayan biyu, mumini da mumini aka ce, yawwa, in ji malama ma ko mumini da mumini aka ce in sai gaba. To shikenan, yanzu ana sai ka zaɓi wanda ka ga dama za ka fitar da shi daga imani. A za su iya faɗa caji saboda tsabar rashin imaninsa ya daina mata magana. To sunan suna faɗa. Wata rana fa da wani abu ya haɗa su ko aka ce suna tattauna ga babanta haka wai ana mai da magana. Bayan ta gama faɗa, annabi zai faɗa ce ka dai faɗi gaskiya. A to ka gaya maka gaskiya. Annabi Muhammadu fa yawwa, kuma kila ma ba na mu ba ne ba. Sai su kawo, sai su kawo kuma da cewa wai ka san ita mace haka take. A san ita mace ba ruwan da yawwa, kwakwalwar ta karama ce. A ba kowace mace ba. Mace ce ai sai mai ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa. Yawwa, amma ina ba dai ina ne na faɗin wannan magana. Haka nan kuma wata rana ko sai ta kama riga annabi ta riƙe, da Allah ni da kai ne ba mai ji, ka gaya mun gaskiya, da Allah kai annabi ne. Ni fa wallahi gani nake kawai faɗi ake, dan Allah da annabi ka gaya mun tsakaninka da Allah, da Allah kai annabi ne. Yana nan ne ko baka lura ba. Sannan wata rana na taɓa kawowa, wai ni kana gane ina gaba da kai kwa? Manzon Allah ya ce mata ina gane ma. To ya kake gane ya? Ai ba ki ce mu Rasulullah, ya dai ki ce Muhammadu. Ce la, amma dai ka gama da ni wallahi daman kana gane. Ya ce kuma in za ki rantsuwa ba ki ce ya ki rantse da Allah, dai ki ce ki rantse da Ubangijin Ka'aba, Lata da wancan. Ba ta rantse da Annabi Muhammad, ya ta rantse da Lata da Uzza da Manata da Hubal. Da Annabi ya bata mata rai, ba da zama kai magana ba. Wata ba da zuriyatuhum bi imanin. To kaga tana addinin Annabi da imanin kashin kanta ne ko kawai dan tana mata Annabi ne take yi? Tun daga shi da ta dan samu saɓani da shi, sai ta kama rantsuwa da Hubal. In ta ce ta rantse da girman Allah ko na rantse da Ubangijin Ka'aba, to ranan lahalau ba wata matsala. An lura? Ni gashi Muhammadu. To Muhammadu, ka ji fa dan Allah dan Annabi wannan sunan, ku ji fa jama'a. Eh annabi fa. To amma sai da Khadija tunda take Ba ma ta faɗa, sai dai ya bi ammi ko ya sayyidi ko ya maulayi. Ya sayyidi, ya maulayi, ya ibn ammi. Wannan abin da mata yanzu suke cewa da ko saurayi ko miji, yaya, ya ibn ammi, an lura, ko ya sayyidi, ya maulayi, abin da kawai take gaya manzon Allah kenan. Amma jama'a, ku duba ku gani fa, wani abin wata sharar din kullun kayan yana na kulle, an lura? To a ciki muka ɗauko wannan wani ɗan kullun kaya ne da aka kulle aka ajiye, shi ne ake ta rigima a kai. Da ka ji rigima ta tashi a cikin musulmi, to a cikin wannan ɗan kullun ne aka kawo, ba a cikin saƙon annabi yake ba. To wannan ɗan kullun da aka zo aka zuba a ciki muka ɗauko wannan. In muka kunce muku wannan kullun, waye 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 waye, ido ba zai kalla ba, hanci ba zai iya daurewa ba. In an faɗa kunne ya gado ya ce da Allah an wuce wannan gun. An ga wani gun ga wata ayar ko wani magana, sai mutum ya doɗe kunne ya ce an wuce wannan gurin. Da an wuce shi kenan sai a ce to daɗa baje, ni ba na so ma na ji haka wani zai ce. To kun ga duk irin waɗannan abubuwa wani abu ne wanda yake zai zamo akwai wasu littattafai da ake cikin nasa da Tanzihil Anbiya, ko akwai littattafai kala-kala da ake da su wanda suka kawo irin waɗannan kwakyariyar da aka kawo, ba ma iya na gefen manzon Allah din ba, amma na gefen manzon Allah da a'imma, akwai Tanzihil A'imma da kuma abin da ya shafi Tanzihil Anbiya, duk akwai tsarkake annaba daga maganganun makiya da suka jajjefo musu. To duk ire-iren waɗannan abubuwan akwai littafin da ake wannan. Fatan mu dai Allah ya ba mu rayuwa mai albarka. Rayuwa mai albarka, ka rayu cikin bahasi na gane menene haƙiƙa take, domin ka tabbatar ka haƙaƙe haƙiƙa. Sha Allahu an yi arifan nasul haƙiƙa, fal haƙiƙa hiya al haƙiƙa, kama ƙala Shak Muhammad Mahmud Turi hafizahullah. Kun gani ko? To wannan shine. Laqad wulida lin nabi sallallahu alaihi wasallam min Khadija abna'uhu kulluhum. An haifa masa ƴaƴansa duka. Ada Ibrahim, in ka ɗauke Ibrahim Mu'azzam, fa innahu min Mariyatul Qibtiyya, Mariya Qibtiyya ce ta haifa masa ita, shi radiyallahu an. Mun yi tsallake? To ku rinka nuna wa sha Allahu ne ko? O bai aka dawo? To daɗa yo, eh, haka ne. Kairan min ha a lalle min ba. Qala Tabari, nan za mu shiga yanzu ko? Tabari ya ce a fa awwalu ma humilat, farkon wanda sai da aka Kubra ta sami cikinsa, wa yana ce wulidat, ta haifa, shine ce Abdullahi bin Muhammad, shine Abdullahi mahaifi ai dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa tayyibu at-tahir, shi ake cewa tayyib, shine at-tahiru, tsaftatacce, tsarkakakke. Wa walidat lahu kuma Alqasim, sannan kuma sai ta haifa masa Alqasim. Wakila wani kaulin an ce annal qasima, shi Alqasim din akbar, shi ababba. Wa huwa bi kurhihi, wannan bisa ƙi rashin a jin daɗi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa bihi kana yukanna, da shi ake masa kinaya. Wa huwa bi kurhihi, da rashin jin daɗi na annabi. Wa bihi kana yukanna, da shi ake masa kinaya, ake ce masa Abul Qasim. Wan shine ai ma nake so ai yasa na nana da dan kuji kwanar, ita ma ai wata kwana ce a nan gun, ita ma ai wata kwana ce sai shi nake so ku riƙe ta. Ba an ce manzo Allah shi kaɗai ne ga uwa da uba ba? Yawwa. To mi ta tafiya da in Allah da karatu yana fita ai. Sai da Zahra shekara ta nawa aka yi fara wa manzo Allah? A shekara nawa da fara wa manzo Allah wahayi aka haife ta? Shekara 5. Tana yan shekara 2 da'awa da shekara 7 aka shiga shi'ibi Abi Ɗalibi ko? To yaushe ne ya zama tana cewa to shikenan daɗa yayi yayi shikenan, bari mu tafi a haka. To yanzu ku riƙe mun wannan. An haifi sai da Zahra ku salamullahi alaiha shekara 5 bayan fara manzon Allah wahayi ko? To duk za mu tadda inda za a warware mana, a tantance mana zare daga abawa, a fitar da tsakuwa daban, aya daban. Yawwa, a gani ko? A fitar da tsakuwa daban, a fitar da aya daban. Amma dai ku rinka riƙe mana wannan kwanan. Me yasa shi wannan mai littafin ya ce da ƙi na annabi? Kamar fa ana niƙa ma abu ake masa kinaya da shi, ake kiransa da Abul Qasim. To missa annabi Muhammadu Fulatani ne ko? Ka san ai Fulani ne da kara, ko kuma Hausar da Hausa irin ta wadda kuma shi ya zo da Da saƙo da umarnin duk ɗan fara a rinƙa mutum laƙabi da shi. Ake cewa Abdulmanafi, ake kiransa da Abu Talib saboda Talib shine ɗansa na farko. Haka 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 zaka ji ana kawa ko? To me yasa shi za a ce bi kurhihi ne yukanna bil Qasim, bisa ƙi ne ba da daɗin ran annabi ake masa kinaya da shi. Wannan su ya galutuna ya ƙara ya ce mutane suna sakin baki, mutane suna batsa, mutane suna wuce gona da iri. Fa yaquluna, suna cewa walida laha, wai da sai da gareja an haifa manzon Allah daga ita arba'ata ba ko arba'atu mabani lil majhul ne wulida kenan, banina 'ya'ya maza huɗu, Alqasim wa Abdullahi wa Tayyibu. Abi ma can an jero ƙwaya biyu, an ce ana masa kinaya da wannan, an ce bisa to yanzu ma wasu ma sun ƙara ruwa sun ce huɗu ne. Sun ce akwai Abdullahi, akwai Alqasimu, akwai Tayyibu, akwai Tahir. Amma bayan an ce mana Tayyib da Tahir duk sunan waye? Abdullahi. Wa inna ma walida lahu minha kadai, wasu kuma suka ce an haifa daga gashi ne ibnani, 'ya'ya maza guda biyu, wa arba'u banatin, da 'yan mata huɗu, Zainab wa Ruqayya wa Ummu Kulsum wa Fatimatu salamullahi alaiha. Duk ya kawo mana littafan da aka kawo da suka yi sharhi a kai. To insha Allah satin in Allah ya kai mu satin sama, ina jin nan gun sai mun ɗan yi da wurwura sosai saboda ƙara jin wasu abubuwa na daban na daban na daban na daban. To wannan dai alhamdulillahi. Akwai wani littafi shi ma da na sani, Taharifa Asma'u Abna'il A'imma, littafi ne shi ma, Taharifu Asma'il Abna'i Asma'a, Tahariful Asma'a Abna'il A'imma, juya sunan 'ya'yan imamai, babba a ce shine ƙarami, ƙarami a ce shine babba, ɗan Imamu Hassan a ce ɗan Imamu Husaini ne, 'ya'yan Imamu Husaini a ce 'ya'yan Imamu Hassan ne, haka.
Na karanta wani littafi ma na ji wai sai da Zainab ana cewa ita ce Ummu Kulsum.
Yawwa, to ai kamar wannan kinaya da ake kawowa yanzu, ba an ce Abdullahi shine ɗayyib shine Ɗahir ba, kuma duk 'ya'yan annabi ba ita ce Aqila ba? Da sun gana ma suna iya cewa ya sai da Zahara tana da Zainab, tana da Aqila, tana da Ummu Kulsum, tana da kullura. To suna ɗaukar kinayoyi sai su ce wai su ma ai 'ya'ya ne ƙarƙashin tunda su ba sani suka yi ba. Kun gani ko? To ire-iren waɗannan abubuwan an yi su ne da gangan. Shi wancan littafin shi ma babba ne haka da aka yi shi. To dan Allah ya sa ban san me yasa muke da gandar karatuttuka ba. Wani littafin in ka tsaya ka dube shi sai ka ga wannan yana da buƙatar a karanta shi, amma kuma duk ban san me yasa mu duk ragwage ne ba, ba ma san zama, ba ma san zuwa makaranta, ba ma san nema ake duk a fi mu da kumaji wajen karatu. Me yasa muka zama haka? Hadda ne nake faɗa ai. Me yasa muka zama haka jama'a? Wannan littafin in kai sai ga wannan akwai buƙata a ce cikin yan uwa ko da wasu aka wara mu bi shi an iya. Yanzu ba kai kaɗai ka san shi ba, ko da ta Allah ta kasance akwai wani shi ma ya iya wannan littafin. To me yasa duk muke da ganda ta karatu? Ko muna shayin baiwa Allah lokacin ne? Kuma ɗan lokacin nan gashi ɗan kaɗan wob dan da zai gaji shi dai wannan ɗan abun dai da aka cinkusa mana a gaba ciki, kowa shi yasa a gaba, ko kowa da mutum ya miƙa ya gaji ya ce wallahi nan da neman abinci. Ko ga yadda mutanen da suka rayu, yadda ake karatu, ka ji yadda ake komi, inda da ku muke karatun wannan akhlaq ɗin da ka ji yadda irin mazaje suka yi ta fama. To alal aƙalla dai wannan alheri ne a cikin na'am.
Wani na ce na taɓa karantawa a Almizan an sako wani jawabi na Sayyid.
Na Sayyida?
A na Sayyid. Sayyid ne ya jawabi.
Eh, akan Sayyida Zahra. Na san shi ai, ba wani cewa ita kaɗai ce yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko su kuma almizai suka tashi suka rubuta a sama sai aka yi ca.
Ita kaɗai ce.
Har a garin da ma akwai wani bawan Allah da ya dira kansu sai ina musu raddi wai sai jahili ne kaza kaza, ya ce manzon Allah ya ɗaya gara. Kun lura? To kaga irin wayannan abubuwan ai ajiye su ake. Me yasa kika faɗa? Na san da magana ai.
Ina da shuba.
Ko baki lura ba sai na ajiye. To amma da ajiye an wa sai da Zahra kishiya a yaya. An yi sai da Zahra kishiya a sarakuta. Ma'ana ba manzo Allah ba iya Imam Ali ne kawai da sirikinsa ba. Ai yana da sirikoki da yawa.
An lura? Haka haka. To duk wannan na gaba na da kuke gaji, kowane abu ya ɗauka. Sai da Zahara a ɗiyantaka a gidan Annabi da kishiyoyi da aka yi mata. Ali a sarakuta ga Annabi da kishiyoyi da aka yi masa da kuma sauran wasu abubuwa. Walidul Ka'aba ma ya samu wani shi ma an ɗan ƙaƙaba shi, amma dai sun kasa faɗa yaushe ne aka haife shi a Ka'aba ɗin. Ka a ce Imam Ali ne kaɗai aka haifa a Ka'aba, ai kaza kaza. An lura? To duk ire-iren wayannan abubuwan mu ba ruwanmu da wannan. Amma mu na tabbacin in muka tabbatar, to duk rigimar da mutum zai je yi ya kasa, mu wannan ba ɗaɗa mai da ƙasa ba, ya riƙi nasa wanda yake so. To alal aƙalla ina jin tarihin sai da aka riƙe kubra nan za mu yi da zango na yau, sai Allah ya kai mu satan sama. Fatan mu Allah ya ƙara mana dai lafiya da kuma sadaukar da lokaci da kuma yalwata mana ƙwaƙwalwar mu alfarmar Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib. Me rangwamen fahimta a cikin mu Allah ya haɗa shi da Sayyida Zahra ko Imam Ali, ya yi mana addu'a ƙwaƙwalwar mu ta buɗe, duk abin da aka faɗa mu rinƙa riƙewa. Malam Turi Hafizahullah yana cewa wajen zaburarwa da karatu cewa kar mu yadda mu ce akwai wani karatu da ya fi ƙarfin mu. Ƙwaƙwalwar da Allah ya zuba mana ita, ƙwaƙwalwar ɗan adam, inda duk ilimi, duk wani department da ake da shi ko subject da ake ji da shi a duniya, tunda department yana samun subjects kala-kala a cikinsa ko, to duk wani ɓangare na ilimin duniya da ake tinƙaho da shi, inda za ka iya shi gaba ɗaya ka fi kowa ƙwarewa, ka faifaye kowane fage a ƙwaƙwalwarka, giga miliyan 1, 1 giga ne zai ɗauki wannan. An san memory ko? Mai 16 gigas da waye? To giga miliyan 1 ta ƙwaƙwalwarka, in ka ƙware a duk ilimomin duniya, 1 giga ne zai ɗauke su, shi ma ba tare da ya cika ba. Saura nawa ya rage masu space? To ina masu cewa mutum ya dage da karatu wai mutum wai zai haukace? Duk wannan wasu inda Allah ya yi, duk wannan space din, za a ce wai mutum yana yi wai zai rinka spark. To kun ji dai yadda Malam Turi ya sifanta mana cewa 1 giga ne zai cika daga cikin miliyan. Wannan a 999 yana nan free. Duniya ba ta da abin da ta baka, sai an je lahira ka sha mamaki. Ilimin na lahira, amma dai an ara ma ka zauna da shi a nan, ba dai abin da za a zuba a ciki. To ya za a yi ba za mu dage ba, mu ta yi, mu ta fama, mu yi haƙuri, Allah ya dafa mana. To Allah ta'ala ya dafa mana alfarma Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu ya da zango a nan. Akwai yanzu wannan ruwan zai bari a tafi ko mu taɓa?
Nan wanda wannan aka yi ɗin nan na satin da ya wuce. Wannan na jagororin
Eh, ƙadatuna.
Eh, to amma malam na sauko shi.
Eh.
To sai nake ɗan bibiyar littafin, amma sai nake ɗan zargin ko an ɗan yanke shi ne, nace bara na tambaye ku. Na ga yadda ya ɗauko littafin kamar ya faro tarihin a'imma ne.
Eh, haka ne, daga kan Imam Ali yake ɗaukowa.
Sai na ga ba na Imam Hassan da na Imam Hussein a wanda na samu.
Ok, to lalle yankake ne. Aftari ne.
Na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar aka turo.
Aka turo? Aiko akwai.
To gaskiya dai sai dai in a PDF.
Sai dai a duba a hankali. Eh, PDM ɗin ne ina jin ya ba da matsala. Lalle. To duk ire-iren waɗannan abubuwan ban sani ba malam, mu dan ko ruwa zai bari a na ga ruwan ne ake ta yi ko? Kuna da abin yi?
Yau fa malam.
Ina.
Aka ce ita wannan Sayyida Zainab ɗin, kamar yanzu mu da muke yin karance-karancen tarihi muna samun littattafai muna karanta, wani zaka ga ya ɗan yi an ci karo ɗin. To ta yaya za a yi mu dinga gane wanne ne na gaskiya? Yanzu akwai wani littafi shi ma da aka ce Sayyida Zainab ɗin nan wai ƴar manzon Allah ce. Wai amma sai ya aurar da ita a yadda mai littafin ya kawo ruwayan ma. Asali ma an fara mana a makaranta ne, sai na ɗan ban yadda da shi ba, to sai ɗan ba mu littattafan. Sai muka duba, wai ya aurar da ita ga wani ne, wai kuma da musulunci ya zo wai ya kira aka musulunta, wai sai mijin nata wai bai musulunta Wai sai manzo wai
Yawa bai musulunta ba. Sai manzo Allah ya raba auren.
Eh, wai kuma a hanyar ta tahowa dai kamar sai aka hare ta.
Eh, duk akwai irin wannan ma ya kawo.
To sai kuma ake cewa wai ita wannan Umamatu matar wai Imam Ali wai ya aura, wai to wai ƴar Zainab ɗin ce.
Kin ji kuma.
Wai sai da Zahra wai ta mishi wai wasici da ya
Ka ji wani zagaye da zagaye.
Wani ƙanwata? Ƙanwa ce da sauƙi.
To irin wa'annan kwaɗan, abin da ya sa kamar ɗazu da muke karatu, su sai suka ce in mutum ya ƙarya ɗaya yana ƙirƙirar mata guda 10 da zai bata kariya.
Ƙarya 10. Kuma duk 10 nan su ma kowace ɗaya tana buƙatar 10 ta bata kariya. To yasa zaka ga abin yana faɗi, sai har ma sai ka zo ka ce kai da Allah wannan maganar ma hanya ma kuwa. To wannan alal aƙalla kenan. Yanzu bari mu je mu ɗauko a ɓangaren sai da Khadija. To saboda ka amanta ko to insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصره ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد.